Su kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin taurarinmu. Shiri ne da mukan gayyato mawaƙa da jarumai a fannoni daban-daban wannan masana'anta ta Kannywood don tattauna da su game da al'amuran da ya shafi sana'ar tasu ta waƙa da ma shirye-shiryen fina-finai a ɓangarori daban-daban. A yau shirin naku na karɓan baƙuncin wato Ali M Sa'id, wanda mawaƙi ne da yake ba da gudunmawa a wannan masana'antar ta Kannywood. Ganin haka ya sa muka ganin dacewar ya shigo wannan shiri namu na taurarinmu don mu tattauna da shi game da al'amuran da ya shafi waƙoƙinsa da yake yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba shi dama ya sallama da ku. Sannan sai ka sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Ali M Sa'id, ka ji yar shimfiɗa da na yi da farko, kasancewar wannan shiri mukan gayyato mawaƙa ne za su muke tattauna da su. Kai tsaye a wannan shiri ne zan fara tambayar ka da ya aka ka tsinci kanka a wannan masana'anta ta waƙa misali.
Eh, I think wannan ya samo nasaba ne da tun lokacin ina ƙaramin yaro haka. Lokacin Islamiyya, yauwa, tun matakin yarinta, mataki na Islamiyya haka, lokacin za ka ga in maulidi ya taho za a sa haka wasu daga cikin masu basira a lokacin za a ce to kowa ya je ya rubuto ƙasida a zo a gabatar da ita a gurin maulidi.
Tun matakin yarinta dai.
To tun daga wannan mataki gaskiya na ga abin yana cikin raina haka, nake ƙoƙarin ya za a yi to na yi creating ɗin yabo na Manzon Allah fiyayyen halitta, yauwa.
To ka ƙirƙiro kenan.
To tun daga lokacin na yi sai na zo gurin maulidi haka na gabatar. Haka wani lokacin ma za ka ga an kira mai piano haka sai yana gefe na na buga ma haka. To tun daga wannan lokacin muka fara haka step by step haka har na fara zo matakin da shigowa studio.
Kana yi.
To daga nan ne kuma sai kuma muka ɗan ajiye ɓangaren yabon kenan, sai kuma aka shigo ɓangaren waƙa gadan-gadan.
To kasancewar ka shiga wannan harka ta waƙa gadan-gadan, ka san ita harka ta waƙa tana da faɗi da yawa. Misali akwai fannoni daban-daban, kaga kamar yadda ka ce ka fara da ɓangaren yabo tun a mataki na yarinta. To da ka taso ka soma tunanin yin waƙa, wane ɓangare ka zaɓa? Misali ɓangaren waƙan siyasa ko na bukukuwa ko kuma na masarautu ko kuma na ɓangarori daban-daban ko kuma na shi harkar nanaye ake cewa ne ko fina-finai.
Eh, gaskiya.
Wane ɓangare ka zaɓa kai?
Eh, ka san ni abin da na ɗauka na ce mutum mawaƙi ne shi, to kawai ba waƙan da ba za ka iya yi ba.
Ko wane fanni za ka iya taɓawa kenan.
Eh, to kawai za ka ga dai kamar ka fi interest akan wannan ɓangaren haka ko kuma ka fi ƙwarewa akan wannan ɓangaren.
Eh, wato ka fi ƙarfi a ƙwarewa kan ɓangaren. Eh, na gane.
Eh, to kawai dai gaskiya ni kusan zan iya cewa ba waƙar da ban ma taɓa yi ba. To amma dai yanzu dai na fi ƙarfi akan waƙan soyayya haka.
Gaskiya ne.
Shi ne na fi ƙarfi dai a nan gaskiya.
To ka taɓa yin soyayyan kenan?
A'a, ana taɓa ta ai.
To wataƙila zan iya cewa tun da ka ce ka taɓa waƙar soyayya, ka fi mai da hankali akan waƙar soyayya.
Ai.
Wataƙila akwai ƙalubale da ka fuskanta sosai a shi wannan fanni na soyayya.
Eh to gaskiya dai ka san akasari mafi yawancin waƙoƙina idan ina rubuta su, ina rubuta su ne a lokacin da nake cikin shauƙi na soyayyan haka.
Shauƙi.
Eh, wataƙila ko na kalli wani abu haka wanda ya burge ni a cikin soyayya ko kuma makamancin haka dai. To za ka ga na fi dai tsayawa na rubuta waƙa a wannan lokacin. Na fi jin daɗin.
To baka taɓa kanka ba kenan soyayyar da ta shafe ka?
A'a to, an taɓa yi gaskiya. An yi ma ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Yauwa. Yauwa. To Malam Ali, nakan ce ko da yaushe in nakan gayyaci mawaƙa muna tattauna da su, nakan ce musu ta wannan sana'a ta waƙa, ku a karan kanku sana'a kuka ɗauke ta ko a'a kawai a sha ruwan tsuntsaye kuka ɗauke ta? Kai a wane fanni ka ɗauke ta?
Gaskiya na ɗauke ta sana'a domin kuwa
Da ita ka dogara?
eh, ba da ita na dogara ba dai gaba ɗaya. So amma akasari za ka ga mawaƙan wasu da yawa za ka ga suna waƙan amma kuma suna da wani harka na daban da suke yauwa a daban haka.
Suna harka a gefe ɗaya.
Eh to gaskiya ni yanzu haka student ne ni, ɗan makaranta ne ni. Ina makaranta ina waƙa amma dai sana'a dai ta hannu dai bani da ita wanda ta wuce waƙan dai zuwa yanzu dai haka. Eh, daga makaranta sai harkan waƙa kawai abin da nake yi kenan yanzu.
Na gane, na gane.
Eh.
To tun da ka fara wannan waƙa zuwa yanzu kana da adadin waƙoƙin da ka yi?
Eh to.
Kafin wannan ma, wane shekara ka fara waƙa? In za ka iya tunawa.
Eh, I think tun
Ka ce tun daga yarinta, sakandare ne lokacin ko kuma firamare ne ko an shiga
Eh, gaskiya a lokacin tun daga mataki na secondary school haka ina ga waje dan ina in JS2, tun daga lokacin na fara haka na rubuta.
Na'am. Ƙaramin aji kenan na biyu.
Eh, in na rubuta to amma dai a lokacin bani da waye wanda zan zo studio na ce zan rera.
Haka.
Kawai sai dai na rubuta kawai na yi na yauwa na ajiye ta kawai.
Ka ajiye.
So amma dai daga 2012 na fara shiga studio.
2012.
Eh, daga 2012 na fara shiga studio, na fara zuwa na je na buga ƙasida na fito daga studio daga 2012 ne.
Gaskiya ne.
Eh,
To, yanda na tambaye ka da baya, adadi waƙoƙi za ka iya tunawa?
Eh, gaskiya dai ka san abin da ɗan yawa haka.
Da yawa.
Eh, dole wata waƙa tun kana ajiyewa sai ka ga abin ya yawa kawai sai ka ma fara manta.
Ce mutuwa ta shiga kasuwa kasuwa. Eh.
Dan yanzu haka ni kaina bazan iya cewa wasu waƙoƙin nawa ma na manta da su ma. So amma dai za su iya kai daga 60 haka zuwa 70 dai zuwa yanzu.
Na'am. To, ba ka yi kundi ba kenan, album ake cewa ko? Ba ka yi shi wannan album ba misali ka ajiye tun da ka fara waƙoƙinka?
Eh, gaskiya ba a yi ba. Amma dai in sha Allahu ana matakin yin album ɗin yanzu. Duk da cewa dai yanzu dai kusan masana'antar tana cikin wani hali dai yanayin sai ka ga album ɗin ma yanzu in ka yi shi dai kafin sai ga dai ya zama dai sai a hankali dai.
Na gane. Na gane.
Album ba kasafai ya fiye shiga kasuwa ba yanzu, harka ta social media ta ƙara sa mutane sun zama yauwa.
Kafafen sada zumunta eh.
Eh, shine.
To kuna sa waƙoƙin ne kenan a kafafen sada zumunta ana ɗaukewa.
Yauwa, daga YouTube channel ba. Kamar misali yanzu ina da YouTube channel nawa na kaina wanda idan ina uploading waƙoƙina kawai duk mai son waƙoƙina kawai zai je can kawai ya ɗauka.
Na gane. Na gane.
Eh, saɓanin shekarun baya da zaka yi album ka fitar da shi.
Mm.
To yanzu sai ka ga in ka yi album ɗin ma sai ka rasa ma marketer ma sai ka ga ya zama samun shi wahala ne saboda yanzu duk abubuwa na ci gaba sun shigo sosai.
Na gane, na gane. Na gane.
Daga ba a fiye sayan waƙa a plate ba. Saɓanin yanzu Bluetooth da zan da menene haka sun yawa haka yanzu a cikin society.
Eh. To Malam Ali, ban katse ka ba, kafin mu tafi, kafin mu ci gaba da wannan shiri, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, kuna kallon shirin taurarin mu ne a yau inda muke tattaunawa da Ali M Sa'id, inda ya ji yanda ya fara jero bayanansa daga matakin da ya fara waƙa, ya fara ne da kasida tun yana matakin sakandare, har ya zo ya kai matakin da a shekarar 2012 ya fara zuwa studio ya buga waƙarsa. To za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuna tare da shirin taurarinmu ne. Kafin mu tafi kun dai ji inda muke tattaunawa da Ali M Sa'id, kun dai ji inda ya jero bayanai. Yanzu shirin zai ɗora. Malam Ali, kafin mu tafi kana bayani akan matsaloli na kasuwa misali inda ake fama da shi, kuna sa kafa a waƙoƙin ku a kafafen sada zumunta wasu na ɗaukewa haka dai da sauransu, kasuwar dai kamar ba ta tafiya. To, duba da yanayin yanayi da kuke ciki kuma kuke ci gaba da wannan sana'a haka, a haka za ku ci gaba tafiya kuna tafiya kamar babu riba a haka kuma haka za ku ci gaba da yi?
Eh to, zuwa yanzu dai kowa dai zan iya cewa yana processing ta yadda zai iya samo wa kanshi mafita ne. Kamar yadda na faɗa maka, akwai ƙungiyoyi.
Ba ku da ƙungiyoyi ne?
So amma za ka ga akwai mawaƙan da yawa wanda basa cikin ƙungiya.
Mm.
Kamar misali kamar ni, na yi ƙungiyoyi a baya da yawa, to amma sakamakon wasu matsaloli ya sa sai na fita.
Mm.
Yanzu dai gaskiya a taƙaice dai ina zaune da zaman kaina ne, ba wata ƙungiya da nake yauwa, yauwa ta mawaƙa da nake tare da ita.
Ba ka cikin wata ƙungiya kenan, mawaƙa kenan ba. Na gane.
Yauwa, to kowa za ka ga yana ƙoƙarin ya za a yi dai ya samo wa kanshi mafita ne. Kamar misali kamar maganar YouTube channel da na gaya maka.
Mm.
Za ka sani za ka ga duk wani matashin mawaƙi ko manyan ma za ka ga suna da YouTube channel nasu. To ta nan za ka ringa sakin waƙoƙinka ne kawai, ta nan kawai za ka ringa sakin su har zuwa lokacin da a ga kuma me Allah zai yi haka.
Na gane. To yanzu misali ka ce waƙoƙin da kake na soyayya ne. In na fahimce ka, waƙoƙin da kake kenan a cikin fina-finai ake sawa da yawansu.
Eh to, gaskiya ba a taɓa saka waƙa na a cikin fim ba.
Ba
So amma dai an karɓi waƙa na, wani daga cikin jaruman Kannywood ya karɓi waƙa na, ya yi mata bidiyo.
Mm. Na ji.
Yauwa, so ban san dai next na gaba ba, ban san ta fim ce ko ba ta fim ba ce ba, amma dai zuwa yanzu dai bidiyon da ya ƙara ga ya fita.
A'a, ana karɓan bidiyo ne a karɓa da sun da sahalewarka za a yi bidiyon, siya aka yi ko kuma kawai kyauta ka bayar?
To ai, ka san
A'a, ko don babban jarumi ne kawai sai a bashi waƙa. Ya abun yake?
eh to, ya danganta da yanayin alaƙar ku da mutum.
To.
Wani za ka ga alaƙar ku da shi ya fi ƙarfin ya nemi waƙa ma ɗaya ma misali ka ɗauka ka bashi, ko ba haka ba. Idan ba ku da kyakkyawan alaƙa da mutum ba, ko shi ne ya kawo Kannywood duniya, ai wani za ka ga ba za ka ɗau waƙa ka bashi ba sai ya biya ka.
Mm.
To amma kuma in ka duba wata alaƙa sai kuma ka ɗauka, sai ka ga ai abin da za ka bashi ma ya wuce wannan.
Mm.
Yauwa, to shi gaskiya kyakkyawan alaƙar mu da shi shine ya sa kawai na ɗau waƙa na bashi, ya tambaye ni kawai na ce to ba wata damuwa, kawai na ɗauka na bashi.
To amma wanda ya ji wannan bayani naka Malam Ali, ai sai ya ce kuma
Eh.
kaman akwai tawaya a ciki, an tauye ka ai.
A'a, ba haka ba ne ba.
Ko da yake da amincewanka ai.
Yauwa, da amincewa ta aka yi, yauwa, yauwa shine.
Tunda da amincewarka ai an gama komai ai. To yanzu misali tunda an karɓi waƙan ka ce za a sa shi a waƙa fim ne ko an sake shi ma yanzu kenan?
Yanzu haka an sake shi.
Kuma baka sani ba ko za a sa a fim.
Yauwa, ban sani ba dai waƙa da ya fara fitowa bidiyon sa.
Ya waƙan yake?
Zan rera ta ne?
Ɗan rera mana muji.
To.
Saboda kaga duk wanda ya kalla ya san cewa eh wannan waƙa kai ka yi. Ina fata dai lokacin da aka yi bidiyon waƙan an sa sunan kai ka rera ta. Ko?
To kuma dai wasa wanda suka sani dai in sun ji muryata sun san ni ne.
Eh. Gaskiya ne.
Eh.
To ɗan rera mana waƙar.
To, Da ni da ke amana ce mun ƙulla, iya wuya ba ma rabewa. Masoyiya zo muyi taɗi, lafazan bakin ki ya sani nishaɗi. A kan ki zan je har Makurdi, idan na gan ki fa za na sara, da ke kaɗai ne za na rera. To haka take.
Gaskiya ne Malam Ali. To kaga duk wanda ya kalli waƙan yanzu ya san cewa eh wannan waƙa na Ban sani ba na ga kamar ka ce da ni da ke za mu rayu har abada ne ko a tare ne?
Eh. Da ni da ke amana ce muka ƙulla, eh.
Amana muka ƙulla.
Eh, kuma ai sunan shi ne ma shi jarumin.
Allah ya sa dai Allah ya sa wacce ka yi wa dai ta ji saƙon ya je mata. Ko ba ita ka yi wa?
Waƙa ce aka yi ta dai kawai aka yi ta haka nan kawai waƙa ne.
Eh.
Eh, shi ba kuma saboda alhakin an sa sunan shi ya ji sunan shi su shi jarumin, zan iya faɗin sunan shi ne?
A to za ka faɗa mun.
Yauwa, to Musbahu yake an fara ne. Yauwa, to kuma akwai inda nake cewa an fara a cikin waƙar.
Ok, Musbahu an fara. Na ji.
Yauwa, to ya ji sunan shi ya fito a waƙan, yana daga cikin dalilin da ya sa ya ji waƙar ta masa tun da daɗewa sai mun magana ya ce to shi waƙar nan ta masa. Dan a lokacin ma akwai wanda da yawa suka dinga min magana akan waƙan in ba su waƙar su yi bidiyon ta.
Mm.
Yauwa, to sai na dinga yi masa magana tun a bada shekara ɗaya ma kenan.
Mm.
Nake ce masa to kaji kaji kaji, sai yake cewa a'a, dan Allah in bari kada na ba da waƙan nan. Shi waƙan nan ai waƙar shi ce. Shi wa'anda wanda ya ce in bashi waƙan nan kawai ne masa wata, kada na bashi wannan.
Na ji.
Shi komin daren daɗewa yana nan aikin waƙan nan akwai timing ɗin da ya mata.
Na gane.
Yauwa, to shine.
To yanzu zuwa yanzu misali gashi ka koro jawabai kana waƙa, kana waƙa. A ita wannan harka ta waƙa, yau Ali M Sa'id za ka iya bugun ƙirji ka ce waƙa
Mm. Mm.
ta dalilin waƙa ka samu nasara kaza. Za ka iya gaya mana?
Akwai nasarori da yawa wanda ka san ita nasara diya take duk ƙanƙantarta, musamman a ce akan abin da kake yi ne ka samu nasara akan shi, za ka ji daɗin shi kuma har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Yauwa. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine na samu lambar karramawa award da ake cewa kenan.
Eh.
Yauwa, akwai wani kamfani da suka haɗa award suka karrama ni.
Mm.
Na ji daɗin wannan sosai. Sannan akwai abubuwa 'yan kyaututtuka da na samu daga hannun mutane da dama.
Daban daban.
Yauwa, waɗannan su ma na ji daɗinsu ba zan manta da su ba. Sannan waƙa ta kai ni na zauna da mutanen da inda a ce yauwa sanadiyan waƙa ba zan zauna da su ba.
Banda sanadiyan waƙa ba, eh. Gaskiya ne.
Yauwa, to har abada ina alfahari da wannan.
Gaskiya ne. To kana yin waƙan biki ne?
Sosai ma kuwa muna waƙar biki sosai.
To kaga kenan duk mai kallon mu kenan ya san cewa Musbahu ai Ali M Sa'id yana waƙa biki ko da an tashi gayyata ko?
Ƙwarai kuwa. Yauwa.
To ka ce ga nasara kuma ɗayan biyu ne dama.
Mm. Mm.
Duk inda nasara yake akwai akasinta. Me akasin nasara?
Haka ne. In na fuskanci ka ƙalubale kake magana kenan.
Ƙalubale. Eh.
To gaskiya duk wata harka da ka sani dama yanzu ta rayuwar nan dole za ka ganta yauwa akwai ƙalubale.
Eh, dama kowanne akwai ƙalubale. Amma kai wanda ba za ka manta da shi muke magana.
Yauwa, especially kuma wannan harka da ta danganci entertainment dole akwai abu biyu dole sai ka haƙuri da su.
Mm.
Na farko masoya, na biyu kuma kishiyansa.
Gaskiya ne. Mm.
To dole sai ka toshe kunnuwanka da abubuwa haka da za su ringa faruwa a cikin jama'a.
Tabbas.
Wasu ma da ka ga a cikin abokanka ko cikin garinka inda kake zaune za ka ringa jin wasu abubuwa haka dangane da kai ana faɗi na rashin kyauta ko na rashin daɗi.
Mm. Rashin kyauta, eh.
Za ka ji ba ka ji daɗinsu ba. To kawai sai dai ka yi haƙuri daman kawai ka ƙyale mutum.
Eh, dama kasancewa ai kana harka ta jama'a.
Eh, yauwa.
Wani zai ga baka faranta mai ba, wani kuma ka mai wani baka faranta mai ba.
Yauwa, to dole sai ka iya zama yauwa shine yauwa.
Dole dama akwai wannan ƙalubale tabbas.
Yauwa, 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 yauwa. To wani ma gabanka ma zai zo ya tunkari magana ya faɗi magana a kanka.
To irin gaskiya.
To amma me za ka yi haƙuri ne kawai ka ƙyale shi. Kawai dai ka san akwai mutane kala kala, akwai masu gazan fahimta.
Mm.
Yauwa, akwai kuma
Misali akwai sanda aka taɓa gayyatar ka wani waje za ka je ka yi waƙa haka ka je ka samu matsalar rashin zuwa lokaci kuma wani abu ya hana ka, ana ta jiran ka, ana ta jiran Ali M Sa'id, ana ta jiran shi bai zo ba. Kasan shi ma duk irin wannan ƙalubale ko kuma ka je studio ka je za ka yi waƙa ka je gaba ɗaya baitin ya ɗauke ma gashi ka san shi kai ka rubuta kayan ka amma kuma gaba ɗaya sai karin waƙan ya ɗauke ma duk baka fuskanci irin wannan matsaloli ba.
eh gaskiya na fuskanta.
To ai duk yana cikin ƙalubale ai.
Dan akwai waƙan ma da na je studio an yi kiɗa an yi komai.
Eh. Mm.
Wallahi na je na shiga voice room zan fara aiki gaba ɗaya sai na ji waƙan ta ɗauke. Yadda ka san ba ni na rubuta ta ba. Eh to yauwa to a lokacin sai na yi tunanin cewar ma ai wataƙila daga studio ne.
To ai dama yawanci dama mawaƙa sukan fuskanci irin wannan matsala. Eh.
To sai a ranar sai na canza studio, sai na taho wani studio. Again kuma ban yi amfani da wancan kiɗan da aka yi ba a wancan studio, sai zo aka ƙara min wani sabon kiɗan a nan.
Ka je ka yi haka kuma
To amma sai still abin da ya faru a can sai zo ƙara faruwa a nan.
sai ka haƙura.
Yauwa, so haƙuran ne dama.
Yauwa, shi ne dama mafita ai. Shi ne mafita dama. Irin wannan dama da ya zo kawai haƙura ake.
Wallahi yauwa, to nan normal za ka ga eh,
An san lokacin ka san an ce waƙa duk sanda za mutum ni ba mawaƙi ba ne ba. Amma dai na kukan faɗa sosai duk sanda mutum zai waƙa dole sai yana cikin wani yanayi na nishaɗi.
eh, eh, haka ne.
Ko rubutun ma zai yi Mawaƙi baya rubuta waƙa ina tunanin yana lokacin da yake cikin ɓacin rai. Sai dai dama waƙan da zai rubuta na ɓacin rai ne. Wataƙila ya ji zance an koro shi ko kuma ya je inda yake ganin an bashi yarinya yana zuwa ya tarar da wani a wajen.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan sai ka rubuta waƙa akai. Yawanci hakan yake faruwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai ita waƙa kamar da na gaya maka a baya tana tafiya ne da abin da yanayin da kake ciki a lokacin.
Mm.
Idan yanayin farin ciki kake ciki, to waƙar soyayya za ka ji in kana rubuta ta a lokacin za ka ji kawai ka fi jin daɗin ta.
Gaskiya ne.
In yanayi na ɓacin rai to kuma irin waƙa ko ta yadda daga ce yaudara ko makamancin haka, to za ka ga ita ma ka fi jin daɗin rubuta ta a wannan yanayin.
Na gane. Mm. Mm.
Haka zalika wajen rera ta ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, don ni gaskiya idan ina rera waƙa especially ace ta soyayya ce, to za ka ga kamar ina sakawa a raina ne kamar ita ɗin tana gabana wadda nake wa soyayya.
Kaman kai kake. Na gane.
Gashi dai ba ita ɗin ba ne ba.
Mm.
To amma me nakan sa a raina cewar tana gabana ne nake mata. To sai ka ga abin ya fi tafiya yadda kake so.
To ya batun iyali?
A'a, babu.
Kana kasuwa?
Babu gaskiya.
Kana kasuwa?
Eh to.
Kana kasuwa ko baka kasuwa?
Eh to, ni dai ban ce ba dai amma bana kasuwar dai amma dai babu dai yanzu.
To shi kenan. To amma ɗan koma baya kaɗan.
Mm.
Waƙoƙin da ka ce ka je kusan 60 ka ce mun ko? Wanda ka ce ka yi ko da zuwa 70.
Eh, zuwa 70 ma.
A cikinsu na san ba za a rasa guda ɗaya ba wanda kake alfahari da shi ko kuma wataƙila za ka ce ko da dalilinsa ka samu kyaututtuka ko wani abu.
Mm. Mm.
Wane waƙa ne wannan? Ko dai shi ne dai wannan wanda ka ba aka yi bidiyonsa?
A'a. Gaskiya ka san bakandamiya kenan?
Abin da nake nufi bakandamiyarka. Yauwa.
To ni dai gaskiya kusan zan iya cewa bani da wata bakandamiya a raina wai in ce wannan ga waƙa ta bakan, dukkan waƙoƙina ina son su. To amma me duk daga lokacin da na zo na tadda mutum yana jin waƙa ta.
Mm.
Misali ko kuma ya ce mun waƙar ka kaza na ji ta ta mun daɗi, to nakan ɗauki wannan waƙar a matsayin bakandamiya ta. Ka gane me nake nufi?
Na gane. To yanzu kenan misali ni yanzu muke hira da kai ka ji ina waƙanka guda ɗaya.
Eh. Eh, yauwa.
Sai ka in ka zo ka ji ina jin waƙar sai ka ɗauke ta bakandamiya.
Yauwa, to sai in ɗauke ta bakandamiya ce a lokacin. Haka za yauwa shi ma in na je yana ji a can, to shi ma wannan ta zama bakandamiya a lokacin.
Wane shi ma yana ji, eh, baka da bakandamiya kenan.
Eh to mutane sukan ce akwai wanda suka dinga cewa akwai wata waƙa da na yi.
Amma ka san ko jaruman fina-finai misali in suka yi fina-finai za su ce akwai fim guda ɗaya da ba su taɓa manta da shi ba.
Eh.
Wataƙila ko don lokacin da ake sun sha wahala ko kuma yanayin irin rashin sabo da suka yi ko kuma wani abun.
Haka ne.
A kai a waƙa da kake yi, ai akwai waƙan da maybe ba za ka manta sanda ka je za ka buga shi.
Mm. Mm. Mm.
Ka sha wahala kamar yadda na koro ma bayani ko kuma saboda ta sanadiyyarsa ka ɗaukaka aka san ka ko wani abun.
Mm.
Wani shi ta dalilin wannan za ka ga ya zaɓi waƙa kaza ya zama bakandamiyarsa.
Mm. Haka ne.
Kai ba waƙan ka da ya taɓa ma?
Gaskiya akwai, to in wannan ne. Akwai wata waƙa Tambarin Ƙauna.
Tab, tambari aka buga kenan.
Wadda
Tambari aka buga kenan.
to eh, tambarin aka buga amma na ƙauna.
Gaskiya ne.
Eh. To wannan waƙar dai gaskiya zan iya cewa dai kusan tana wa mutane daɗi kama da yara, manya, dattijai haka. Za ka ji waƙar ina karɓi saƙonni da yawa a kanta.
Rera mana ko na sakan ɗaya ne.
To tambaran ƙauna na yo, da kwan soyo na yo, a gare ki na garzayo, mai sona kin jiya. Da safe da wuri-wuri, manufa ta hanzari, bana yin jinkiri, furta sanki masoyiya. Haƙuri tamkar damo, yau ni na yo gamo, ki riƙe ni ki ƙanƙamo, kar ki bar ni na sha wuya. To haka dai zube ce ta haka take tafiya sosai.
Gaskiya ne malam. To, eh, na ji an.
Yauwa kuma ita wannan ɗin an yi bidiyon ta ma za ka kamar bidiyo ne haka wanda nake zaune a guri ɗaya haka aka ɗan yi ta bai ma daɗe ma da fita ba bidiyon.
Mm.
Yauwa to wannan waƙan gaskiya na ni kaina ina jin daɗin ta lokacin da nake jin ta.
Na gane. Waƙoƙi nawa ka yi bidiyo ne yanzu?
Eh, guda uku kenan waɗanda nawa ne na kaina sai kuma wanda ita wannan Musbahu Anfara ya hau.
Uku. Saboda eh yau na
Yauwa to guda uku ne dai na hau nawa na kaina.
gane.
Eh.
To, kusan ƙarshe ban san me za ka ƙarƙare ba, wane kira za ka yi ga masoyanka kuma wane irin jan hankali za ka yi gare su. Masoyanka da ko da yaushe kake alfahari da su.
To a ko da yaushe muna jin daɗi kasancewar masoya sukan kira mu, wasu su mana message fatan alkhairi.
Mm.
Ka san a rayuwa babu wani abin da ya kai daɗi wanda mutum ya kira ka takanas daga wani gari mai nisa misali.
Mm. Na gane. Tabbas.
Ya maka addu'a da fatan alkhairi. Ka gane?
Na gane.
Kuma wani ma kuma sai ya maka kyakkyawan fahimta, ya maka kyakkyawan zato. Yauwa, to wannan abin gaskiya yana mun daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To muna godiya da irin waɗannan mutanen da suke mana fatan alkhairi a koda yaushe, suke ƙoƙarin sauraron mu, suke bibiyan mu akan duk abubuwan da muke yi, kuma suke ba mu shawara ta gari akan abubuwan da suke ganin muna yi wanda ba daidai ba, suke ba mu shawara a kai.
Na gane. Na gane.
Sannan ina kira da su duk abin da aka gani dai na yi, ni Ali M Said na yi wanda ba daidai ba ne ba, to ni a shirye nake da na karɓi gyara, na karɓi shawara.
Mm.
Eh, ka kira ni ko ta number waya ko kuma ka bi ni ta handle Instagram ina kaman ba ni shawara misali, to ni a shirye nake da in karɓi wannan.
Mm.
Eh, kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Mm.
Eh, Allah ba mu ƙoƙarin faranta musu.
To godiya muke Malam Ali M Sa'id. Da fatan sanda irin haka ta taso muka gayyato ka za ka ba mu, za ka amsa gayyata.
Insha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Ali M Sa'id. Kun dai ji yadda ya jero bayanai masu gamsarwa da nishaɗantarwa. Kun ji yadda ya rera mana waƙoƙinsa daga ciki. Haka zalika kuma kun ji bayanan da ya yi da ma maƙasudin fara yin waƙansa, da inda ya ce tun asali ya fara ne daga yabon Manzon Allah har ta kai ga ya tsunduma cikin waƙan gadan-gadan. Inda ya ce ya yi waƙa sun kai kusan 60 zuwa 70 da dai sauransu. Kuma ji kira da ya yi da masoyansa suke faɗin duniyan nan, amma dukkan wanda za su ina ƙofarsa a buɗe take da dukkan wanda zai ba shi shawara akan abin da ake ganin ya aikata wanda ba daidai ba, kuma shi zai karɓi wannan shawara da aka kawo. Abubakar Murtala Ibrahim shine jagoran wannan shiri na tauraron mu, sai Abubakar Ali Abdullahi da ya sarrafa na'ura. Ni Ahmad Hassan na shirya kuma na gabatar a madadin baƙon namu na yau Ali M Sa'id tare da abokan rakiyarsa, muna godiya matuƙa da ba mu wannan gudunmawa. Kasance da mu a wani sabon shirin na tauraron mako.